قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها
Na'am.
وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Na'am.
قال ألقها يا موسى.
Na'am.
فألقيها فإذا هي حية تسعي.
Na'am.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أفضاله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة دقاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Juma'a wadda ta daidai da 10 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai tsarki, har yanzu muna cikin Suratul Ma'ida. Za mu tashi al-yawma uhilla lakum at-tayyibat.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
اليوم أحل لكم الطيبات.
Na'am.
وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم.
Na'am.
والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن.
Na'am.
محصنين غير مسافحين متخذي أخدان. يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Yau ɗin nan da ayat ta sauka an halatta muku daɗaɗan abubuwa. A cikin ayoyin da sun ka gabata mun yi bayani abin da ake kira at-tayyibat. Don haka an halatta muku daɗaɗan abubuwa. Wa da'amul ladzina utul kitaba hillul lakum. Abincin waɗanda aka baiwa littafi halat ne gare ku. Wa da'amukum hillul lahum, kuma abincin ku halat ne gare su. Malamai da suka zo fassarar wannan aya suka ce zaba'ihu, wato yanki yankin su, kamar Abdullahi dan Abbas, ana nuhin yankan ahlul kitabi ya halatta gare ku, haka kuma abincin ku ya halatta. Me yasa aka ce mashi abinci? Malam zai yi bayani a cikin tafsiri. Don haka dai Allah maɗaukaki ya ce abincinsu ya halatta gare mu, abincinmu ya halatta. Wannan ana magana abincinsu na yau da gobe, ba abincinsu da sun kai don wani addini ba. Kuna fahimta? Abincinsu na yau da gobe ya halatta. In ba ku manta ba, cikin hadisai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma abincin ma na dafawa sai annabi ya faɗa mana ga yadda ka'ida take. Misali, akwai hadisin Abu Sa'alaba al-Khushani, Allah ya ƙara yadda da shi, hadisi ne muttafaqun alai, yake cewa ya Rasulallah, inna bi ardi qaumi ahli kitab, mu muna garin ma'abuta littafi, muna zaune ƙasashen Yahudawa, kila don neman abinci, kila don wani kasuwanci, lalura ta kama, inna bi ardi qaumi ahli kitab, muna garin ma'abuta littafi, afana akulu fi aniyatihim? Ya tambayi manzon Allah, muna iya cin abinci ga kwannan su? Kala, sai manzon Allah ya ce la takulu fiha, kaf ku ci abinci a cikin su, illa Allah tajidu ghairaha, sai in ba ku samu wasun su ba. Kaf ku yadda ku ci abinci cikin kwannan su sai in ba ku samu wasun su ba. In ba ku samu ba, fagasiluha, sai ku wanke su, ma'ana ku wanke kwannan sannan ku ci a cikin su. Kenan wannan nassin hadisi ya nuna ma cewa kenan ayar ba tana idlaqi komi na Ahlul kitabi halal ne gare ku ba. Shi yasa malamai da sun ka zo sun ka ce yanki yanken su, to ai Allah ya san cewa yankan Ahlul kitabi in sun ka yanka, ai in sun je sun dafa suna iya sa wani abu wanda mu haram ne gare mu. Misali, suna iya zuwa su sa abin da kai ya haramta gare ka. Misali, sai su sa kicin alade ciki. Yanzu kai alade ya halatta gare ka? Mun karanta aya jiya.
Ashe ana magana akan cewa abin da sun ka yanka in sun baka wannan ya halatta ka ci. Misa saboda a aqidar su ba a yanka da wani Allah, kamar yadda shi ma malam nan a cikin tafsiri ya kawo. Kenan in an samu wani ya faɗi sunan wani Allah ya yi yanka, to ya hita daga cikin tsari na addinin da an ka saukan mai, don addinin da Annabi Musa ya zo da shi haramun na a yanka da wani Allah. Addinin da Annabi Isa ya zo da shi haramun ne a yanka da ni da sunan wani Allah. Don haka dai na Allah maɗaukaki ya ce wa da'amul ladina utul kitab, wato abincin waɗanda an ka baiwa littafi, hillul lakum, halal ne gare ku, wa da'amukum hillul lahum, kuma abincin ku halal ne gare su. Ma'ana ana shajja'a ka, ya halatta ka ɗebi wani abu na abinci ko na kyauta ka kai ma waɗanda ba musulmi ba don ka jawo su zuwa ga musulunci. Sai Allah ya ce wal muhsanatu minal mu'minat, wal muhsanat da al muhsanat minal mu'minat, daga cikin mu'minai, wal muhsanatu minal ladina utul kitaba, da kuma al muhsanat cikin waɗanda an ka baiwa littafi. To me ake nufi da al muhsanat a cikin wannan aya? Kalmar muhsanat bisad tana da ma'anoni da yawa a larabci. Za ta zo kaga ta zo da ma'anan mata, matan aure. Za ta zo da ma'anar matan da sun ka kange kansu daga zina. Za ta zo wato ta zo da ma'anar bayi, kuyangi waɗanda ba 'ya'ya ba. To wai nan da Allah maɗaukaki ce an halatta muku abincin waɗanda an ka bai wa littafi gabanin ku halat na gare ku, abincin ku halal na, sai Allah ya ce wal muhsana. To me ake nufi? Inda ta zo da ma'anar matan aure can ƙarshen suratul nisa'i da Allah ya jero ya ce wal muhsanatu minan nisa'i.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم.
Cikin abubuwan da an ka haramta muku, Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i, da matayen da suke matan aure na daga cikin mata, an haramta muku su, illa ma malakat aymanukum, sai abin da dama ku ta mallaka. Kenan ko da mata aure ta, kuna fahimta, in yaƙi an kai an ka samo ta an ka raba ta a matsayin kuyanga, to yanzu aurenta da wancan yayi fasi, ba sai ya saki ba. Sai Annabi ya sa sharadi cikin hadisin da Abu Dawuda ya ruwaito cewa kada a take mai ciki sai ta haihe cikinta, wala gairi zati hamlin hatta tahilu hailatan, wadda bata da ciki kuma sai ta yi jini ko da gudana. Kuna fahimta? To akwai inda kuma kalmar almuhsana take zuwa da ma'anar bayi, wa man lam yastati minkum
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
To kun ga wanda bai samu iko ba, ka buga dama da hauni abubuwa sun iya naka auri wato wadda take ya ba boya ba, kuma ya din an hisun ka auri mumina. To in lalura ta kama, to shikenan sai ka auri wa? Sai ka auri wadda aku yanga. Kun ga nan kalmar muhsana da ma'anar me ta zo? Da kuyanga. Akwai inda take zuwa da ma'anar kamannin mata waɗanda ba su zina, wallazina yarmuna al-muhsanat.
والذين يرمون المحصنات المؤمنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Allah ya ce waɗanda suke jihar katangaggin mata muminai, wato mataye ne na kirki, suke jihar su da ƙazafi na zina, Allah maɗaukake ce ku yi musu buloli buloli ɗaya ɗaya har guda 80. To yanzu nan da Allah ya kawo kalimar wato wal muhsanatu, mi ake nufi? Sai wasu malamai sun ka ce da Allah ya ce wal muhsanatu minal mu'minat, ana nufin al afifat, kamanni waɗanda ba mutanen banza ba daga cikin muminai. Wasu sun ka ce a'a, wal muhsanatu minal mu'minat ana nuhin wato ƴaƴa daga cikin muminai waɗanda ba bayi ba. Amma magana mafi inganci ana nuhin duka biyu ɗin, ta zama ƴa sannan kuma ta zama ba boya ba. In so a samu haka an kaso ka yi wal muhsanatu minal mu'minat, an halatta muku auren ƴaƴaye daga cikin mata muminai waɗanda suke kamammi daga cikin mata muminai, wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, da kuma wato mataye waɗanda suke kamammi katangagi ba mazinata ba daga cikin waɗanda an ka baiwa littafi gabanin ku, waɗanda suke al'afifat, waɗanda suke kamammi sun kange kansu daga zina kuma su zama ƴaƴa. To kun ga a ka'ida ta addinin musulunci, abin da an ka halatta ma kai musulmi mumini, in lalura ta kama, ba a ce ka yi ba sai in lalura ta kama, to za ka iya auren kuyanga musulma ƴar uwarka. In ka aure kuyanga, missa an ka ce sai lalura ta kama? Saboda ni adda kuyanga sai ka aure ta. Yanzu da ka aure ta, wa'yan kun haihe ɗaya 100 ina kwashe su in kai su kasuwa. To in ba lalura ba mi ka sa haka? To shi yasa an ka ce in lalura ta kama, abin da Bahaushe ka ta in lalura ta kama maka ka ci musu sai an yahe maka. Ma'ana ba haka an kaso ba, ana miji ya miji kyawu. Kuna fahimta ko ba Hausa Sakkwatawa ba kenan? To ba haka an kaso ba. To amma su waɗanda ba musulmi ba, to ba a yadda ka auri wadda aku yanga ba. Ita kan Ba a yadda da wannan ba, dole sai dai ka auri wadda an ne wadda a iya cikin waɗanda ba musulmi ba, shi ma in lalura ta kama ba yadda za a yi. Domin in ka aure ta, ita ma yanzu ƴaƴan da ta haihuwa mai ita zai kwashe shi kai ina, in boyata zai kwashe ya kai kasuwa, kaga ka ƙara maka hirci ƙarfi. Don haka dai na Allah Maɗaukaki yana cewa an halatta muku waɗanda suke ƴaƴa kuma kamami daga cikin muminai, haka an halatta muku auren wato ƴaƴa kuma kamami daga cikin ahlul kitab. Mina nan. Idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ka ba su sadakin su, ujur jam'i na na ajab, daga cikin sunayen sadaki akwai wannan. Idza ataytumuhunna ujurahunna, in kun ka ba su sadakin su, muhsinina ghaira musafihina, kuna masu katanganke kanku, ghaira musafihina, ba kuna masu neman zina ba, ma'ana kuna masu katanganke kanku, ba kuna nufatar zina ba, wala muttakhizi ahadani, ko ba masu riƙon farka ba, ba masu komawa su riƙi wasu dadiro da suke dadiro da su ba. Dangane da wannan, wato zinar jahiliya, wato ta kasu kashi biyu. Akwai wanda kowace yana yi da ita, akwai wanda a'a zai ware wata daban ita ɗai shi yi da ita, kuma shi yana ganin ba ma ɓannata ba, ai bai je ya kama yi da kowa ba. To sai Allah ya roshe kowace gaba ɗai, ba wai masu riƙon farka ba. Wa man yakfur bil imani, duk wanda ya kafirce ma imani, faqad habida amaluhu, aiki ne ya roshe, aiki ne ya ɓaci. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, a ranar lahira kuma zai tashi cikin masu hasara. Dangane da wannan aya shine daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin duk wanda ya yi ridda shikenan ayyuka ne sun riga sun ɓace. Inda ya yi aikin hajji ya zo ya yi ridda, misali a ce ka yi aikin hajji ko so 10, rana guda ka zo wurin boka ka ce a buga ma a gani kana cin zaɓe, to da ran nan yanzu in ka koma dawowa ka tuba sai ka koma yin aikin hajji, aikin hajjin ka bai ba. Cikin masu wannan ra'ayi akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Amma Muhammad bin Idris Shafi'i yana ganin a'a, ai ko da ka yi ridda har yanzu ayyukan suna nan sai in ka mutu. Kuna fahimta? Ma'ana suna nan sai in ka mutu haka nan sannan ayyukan sun karo shi. Amma yanzu ka yi ridda sai ka sake dawowa. Kuna fahimta? To in ka sake dawowa yanzu ayyukanka ba su roshe ba, wancan aikin da ka yi za a ɗora ma abinka. Wannan maganganu ne dai na malamai akan ƙarƙashin wannan ayar. Don haka dai sai malam ya kawo dangane da wannan ayar da malam ya kawo, sai malam ya ce karrara ta'ala ihlal tayyibat li bayan al-imtinan. Allah ya karrara ya maimaita bayani akan at-tayyibat, tunda can yana tambaya cewa yas'alunaka ma za uhilla lahum. To shine malam ya ce wato karrara ta'ala, Allah ya maimaita ihlal tayyibat, bayyana wato ya maimaita halattar da tayyibat, a daɗaɗan abubuwa, li bayanin imtinan, don bayani na baiwar da yawa mutane, ma'ana goranta musu game da ni'imar da ya musu, wa da'awatul lil ibadi ila shukrihi, da kira zuwa ga bayi, a kirayi bayi zuwa ga su gode ma Allah da ya musu wannan baiwa, wal ikisari min zikrihi, da yawan ambaton Allah, haisu abaha lahum ma tad'uhumul hajatu ilaihi, wato yayin da ya halatta musu abin da buƙatuwa take kiransu zuwa gare shi, ma'ana abu ne wanda su kansu abin yana suna da buƙata da shi, kuma sai an ka buɗa musu, an ka wasa'a musu game da shi, wa ya hasulu lahumul intifa'u bihi min at-tayyibat, kuma sai amfani da shi ya tabbatu gare su na ababen daɗaɗan abubuwa sai ya tabbatu gare su. Allah ya ce wa da'amul lazina utul kitaba hillul lakum, abincin waɗanda an ka baiwa littafi halat ne gare ku, ai zaba'ihul yahud wan nasara. Mala ya ce ana nuhin wato yanki yankin yahudu da nasara halal lakum, wato halal ne gare ku, an halatta muku yankan yahudu da yankan nasara. Ya ma'asharul muslimina, ya kutar rashin musulmai, duna baki, wato ku an ka halatta ma duna baƙil kuffari, banda sauran kafirai, banda na sauran kafirai, na yahudu da nasara an ka halatta muku. Wani na iya tato kiristocin da aka gare mu, a'a babu ruwanka, suna cikin nasara, to shikenan hukuncin Ahlul kitabi gare su, suna cikin yahudu, hukuncin Yahudawa gare su. To nan ana hissan ma yan gargajiya, matsafa yan gargajiya, masu bautar wuta, masu bautar taurari da sauransu. Shi yasa Allah ma in ya kawo zai bambanta, ya sai ka ji Allah ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku Shahid a cikin ayat, Allah Maɗaukaki yake cewa za ku ji daga waɗanda an ka baiwa littafi gabanin ku. Suwa an ka baiwa littafi gabanin mu? Yahudawa da Nasara. Sai Allah ya ce wa min alladhina ashraku, da mushrikai. Kenan yanzu ana so a nuna ma da malam ya ce banda sauran kafirai, kenan ana nuna ma su ma Ahlul kitabi kafirai na. Sabanin wanda daga jawa wacce musu, to wacce Allah ya ce musu kafirai.
Kuna fahimta? Don haka ko ka ki ko ka so, wallahi kafirai na. Duk wanda bai bisa ga addinin musulunci kafiri na. To sai dai hukunci hukunci sun bambanta, ana auren waɗanga, ba a auren waɗanga. Me illatul hukum? Sai malamai su yi istinbadi saboda kaza. Misali, sai su ce me yasa an ka halatta ma musulmi ya auri mace ta kirista, ba a halatta ma mace ta kirista ta auri? Kuna fahimta? Ma'ana kai yanzu kana iya auren mace wadda take ba musulma ba. Kuna fahimta? Don me illar? Sai malamai su ce saboda kai namiji kana da hanyoyi mafi kusanci na dawowa da ita cikin addini. Kuna fahimta? Amma yanzu mace ta abba musulma ba, sai an ka ce, kuna fahimta, namiji na abba musulmi ba, sai an ka bashi mace musulma. Kuna fahimta? Sai an ka ce a'a, jaye shi za ta jaye ta zai jaye shi za ta yi, ma'ana kun ƙara musu yawa. Misa wannan istinbadi ne kawai da malamai suke yi. Amma in ba shi ba, mun samu a tarihin musulunci, mun samu matan da sun ka musuluntar da maza, mun samu mazan da sun ka musuluntar da mata. Mafi shahara cikin matan da sun ka musuluntar da maza shine Ummu Sulaim. Abin da ya faru tsakaninta da Abu Talha al-Ansari, gashi miloniya, ƙarshe ya gane ta ya mutu sun ta. Kun san ahli suna iya mutu sun yarinya ku miƙa mai dai. Don haka ya mutu sun ta, ya gabatar da kai ne. Ta ce Abu Talha babban mutum irin ka bai kamata ya nemi mace ta hana mai ba. Ma'ana duk abin da haka so, ga ka ɗan dangi, ga ka ba ƙuraishin asuli, ga kaya ga hannu. Kusan ko mace in kana da wani abu ga hannu magana ta ƙare ko? Yace faɗi ni kika so, a bar magana komi, farare kika so ko baƙaƙe, ma'ana naira kika so ko dala. Kamar yanzu yarinya ta ce wani gaskiya akwai yan matsaloli, ka ce mata ke akawun ɗinki za a cika miki, faɗi da dala kika so ko da naira. Ta ce a'a, in kana musulunta za a aure ka. Kin kana su imanin gaskiya. In kana musulunta, ce in ya ce in musulunta zaki aure, ta ce ka musulunta za a aure ka. Ta bashi kalmar shahada, an ka kwashi an ga an kai wurin manzon Allah. Ga abin da ya faru, Abu Talha al-Ansari ya ga Ummu Sulaim ya ce yana so. Ya ce mata ta faɗi abin da ta kaso a bata, ta ce musulunci ta kaso. Ya karɓi kalmar shahada, yanzu ya za a yi? Sai manzon Allah ya ce to ya magana sadaki? Ta ce musulunci a sadaki. Manzon Allah ya ɗaura auren, ce auren bai yi ba. Rubu dinarin na, rubu dinarin na, ashe ana ɗaura aure da abin da bai kai rubu dinarin ba, kuma auren yayi ko bai yi ba? To duk irin wannan suna nan cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka mu dai Allah ya shar'anta muna cewa muna iya auren Ahlul kitabi, ɗaya daga cikin Ahlul kitabi, illa lura ta kama. To me illatul hukum? Allah bai faɗi ba. Me illatul hukum? Manzo Allah bai faɗi ba. Kawai illa lura ta kama ka, shikenan kana iya aurenta, sai kuma ka yi ƙoƙarin jawo muna ita ka ayi nasab benin. Na huɗu wanda nika nuhi kun ka fassara ko kun ka fassara abin da aka yanka ayi nasab benin, kar ta kwashi duk iyanka ta maishe su hannunta. Akwai matsala ko ba matsala? In ba a yi hattara ba, kai ma ta bakka matsayin hoto. In ran juma'a ta yi ka zo masallaci, amma ƙarƙashin ƙasa aikin da kaka wa cocuna baka wa addinin musulunci 1 bisa 10 nashi. Allah ya tsare mu. Don haka dai mala ya ce banda sauran kafirai, fa inna zaba'ihum, yanki yankin su da sun kai, la tahillu lil muslimina, ba su halatta ga musulmi. Wa zalika li anna ahlal kitab, domin su ma'abuta littahi, wato waɗanda an ka baiwa littahi, wato waɗanda an ka baiwa littahi, yantasibuna ila al anbiya'i wal kutubi, suna jingina kansu zuwa ga annabawa, kuma suna jingina kansu zuwa ga littafai. Kowannen su yana cewa an sabka mai littahi. To tunda suna jingina kansu zuwa ga annabawa, suna jingina kansu zuwa ga littafan da Allah ya aiko, to sai mala yake cewa wannan shine dalilin halatta mana cin yankansu. Kun ga wannan illa ce mustanbada. Wa qad ittafaqa ar-rusulu kulluhum ala tahrimi zabhi li ghayri, wato dukkanin annabawa da anka aiko sun yi ittifaqi akan ni ala tahrimi zabhi li ghayri, akan haramcin yanka da sunan wani Allah. Annabawa gaba ɗaya dukkaninsu sun yi ittifaqi ba a yanka da sunan wani Allah. Ashe ahlul kitab, yahudu ko nasara, in za su yanka kaje sun yanka da sunan wani, ba addinin su sun kabi ba. Li'annahu shirkun, kamar kace meye matsayin yanka da sunan wani Allah? Malai ce domin shirka na. Fal yahudu wan nasara, domin Yahudawa da nasara, yatadayanuna shine suna addini bi tahrimi zabhi li ghairillahi, suna yin addini ne da haramcin yanka ga wani Allah. Su kansu annabawan da an ka aiko musu sun haramta yin yanka da sunan wani Allah. Don haka in suna bisa ga addinin su, dole na su zama in za su yanka, su yanka da sunan Allah. Falizalika ubihat zaba'ihuhum duna ghairihim, don haka an ka halattar da yanke yanken su banda wasun su, su ya halatta a ce yanke yanken su. Abinda ya kamata ku lura nan, ko dai sun yi kai baka ji ba, abin da aka yi ba nuhi yanzu ai ka san mafi yawan waɗanda suke jingina kansu cewa kiristoci na, za su iya zuwa su yi yanka kuma su haɗu sunan wani wanda ba Allah ba, don ko littafin nasu ba su sani ba, balle su san hukuncin da an ka saukan musu. Kuna fahimta? To tunda baka jiya ba, Kai in an baka ya halatta ka ci. Shi ma fa in ba na addini ba, yanka na yau da gobe. Kana da makwabci Kirista na ya kawo rago ya yanka, ya halatta in ya ɗobo nama ya baka ka amsa, kuma ka dafa ka ci, baka saba ma Allah baka saba manzon Allah ba. Ya halatta kai ma in kai yanka rago ka kai mai. To amma da an ka ce wa da'amul ladzina utul kitaba hillul lakum, abincin waɗanda an ka bai wa littafi halal ne gare ku, an ka ce zaba'ihum, yanke yanken su, sai sun ka yanka alade sun haka ma. Zaka kawo hujja da aya ka ce ai Allah ya ce yankan su halal na, sai sun ka yanka kare sun haka ma, zaka kawo hujja? To haka in sun ka zo yanka sun ka ce Jesus, shikenan suna kawo ma shuri abin zakai. Kuna fahimta? Amma baka ji ba, to ko sun haɗi ta Allah ba zai kama ka da laihin cewa ai sun haɗi ɓoye ba. Ai Allah ya san suna iya haɗi ɓoye, amma ya ce ya halatta ma. Kuna fahimta? Don haka dai nan mala ya ce, sai mala ya ce wa dalilu ala anna al murada bi da'amihim zaba'ihim, wato dalilin da ya nuna cewa abin da ake nuhi annal murada bi da'amihim, abin da ake nuhi da abincinsu, zaba'ihum, yanke yanken su, anna da'amal ladzi laysa min az-zaba'ihi, abincin da baya cikin yanka, abincin yau da gobe kamar alkama, kamar shinkafa, kamar sauran abinci, kal hubub, kamar abubuwa masu ƙwaya, kamar gero, kamar dawa, kamar masara, wasimar, da 'ya'yan itatuwa, laysa li ahli kitabi fihi hususiyya. Ai ba su da hususiyya ga ahlul kitab. Ai tunda an ka ce wa da'amul ladzina utul kitab, wato abincin waɗanda an ka bai wa littahi, ko ba a fassara ma an ka ce zaba'ihum ba, ya kamata ka gano yanke yanken su. Don mi? Saboda ai ba a jingina shinkafa gare su, su ɗaya da ita. Ba a jingina wake gare su, su ɗaya adda. Ba a jingina sha'ir ko alkama ko irin makamantan waɗannan gare su, don ba nasu ba ne. Shi ma wannan an jingina musu saboda sun yi mi? Saboda sun yi yanka. Don shi mala ya ce laisa min zaba, wato bai kasance hususiya gare su ba. Ma'ana li'anna ahlul kitab, domin laisa li ahlul kitab fihi khususiyya, su ahlul kitab ba su da hususiyya, bal yubahu zalika, wannan ya halatta, walau kana min da'ami ghairihim, ko da ba wasu su ba. Mala ya ce sauran abinci ko ba nasu ba ya halatta. Misali yanzu mun ce masu bautar taurari, masu bautar wuta, kun ga su matsayin mushrikai suke ko? To yanzu mushriki na sai ya ga wani talakan musulmi sai ya auna kwano 10 na gumi ya ba su, sai a ce a ai Allah ya ce wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum, ahlul kitabi, kai ko mushriki kake, ban amsa, a amshi gumin ka. Kuna fahimta? Don haka shine malam nan yake son ya hissan ma ya ce ai abincin wanda ba wanda ai yanka ba ko wanda ba su ba ya halatta, shine min da'ami ghairihim. Wa aidan fa innahu alafa da'ama ilaihim, an yi ilafa abinci zuwa gare su, an jingina musu shi, wato an jingina musu shine abincin. Fadalla zalika ala annahu kana ta'am bisababi zaba'ihim, wato ya kasance abinci ne saboda sanadiya na yankan su, yankan da sun kai shi yasa an ka jingina musu shi. Wala yuqalu inna zalika litamliki, ba a cewa wai saboda mallaka, don sun mallaki abin an ka ce nasu, don za su iya mallakan wani abu wanda ba abin yanka ba, kamar su mallaki wani abu wanda yake ba na dafawa ba ne, kamar abu ne wanda yake danye haka wanda ba dafawa sun kai ba. Wa annal murada, wato abin da ake nufi, mala ya ce abin da ake nufi da abinci, allazi yamlikuna, wanda sun ka mallaka, li anna haza la yubahu ala wajhil gasbi, wato bai halatta ta huskar ƙwace. Wato wannan wata illa ce mustanbada malam ya kawo, ya ce in kace ana nufin abincin su ba wai yanka ba, to Allah ya ce wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum, abincin waɗanda an ka baiwa littahi halal ne gare ku. Yace in kace haka, musulmi da ya gamu da Ahlul kitabi riƙe da buhun gumi sai ya kwaci. In kace mai ni, ya ce wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum, abincin waɗanda an ka baiwa littahi halal ne gare ku. Yace ka ko san bai halatta ta hanyar ƙwace. Kuna fahimta? La yubahu ala wajhil gazbi wala minal muslimina, bai halatta ta hanyar ƙwace nasu, wala minal muslimina, ko daga musulmi. In haka ne sai Kirista ya gamu da kai kana ɗauke da buhun gumi shi kwaci. In ka yi mai magana sai ya ce ai Allah ya ce abincin waɗanda an ka bai wa littafi halal ne gare ku, su ma abincin su halal ne, don haka ya ƙwace naka. Don haka ashe ana fahimtar ayoyin Alkur'ani ta hanyar yadda sahabban manzon Allah sun ka fassara ayoyin. Ashe ɗaliban da azzaune gaban manzon Allah su sun ka fi kowa sanin ma'anar abin da manzon Allah ya faɗa. Ba kawai wani tukururu ya taso ya ce muku ba aiki da maganar kowa wurin fassara Alkur'ani. To shi wa fassara mai fassarar da ya kai wa fassara. Yanzu ɗalibi ne gaban manzon Allah kamar Abdullahi dan Mas'ud ya ce na rance da Allah ba wata aya ta Alkur'ani sai wace na san sadda ta sauka, na san inda ta sauka, na san sababin saukarta. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya fassara aya, sai wani ya ce ba wai kakkaɗo fassara Abdullahi dan Mas'ud, yanzu tashi zaka ɗauka. Don Allah ya rena mawaye ko bai rena mawaye ba? Kuma ai kamar suka ce ga manzon Allah cewa wai ba a aiki da komi sai Qur'ani. Kenan shi manzon Allah da ya zo Bai bayanin komai a cikin Alqur'anin ba. Eh? An sabkar wa manzon Allah littahi litubayyana lin-nasi ma
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ce mun sabkar da Alqur'ani, mun sabkar ma da Alqur'ani litubayyana lin-nasi, don kayi bayani ga mutane. Annabi yayi bayani ko bai yi ba? Sai wani ya zo ya ce wai gundaren ɗaya za ka ɗauka kenan, shi manzon Allah bai yi bayanin komi ba, kamar kana nuna bai isar da sako ba. Allah ya sa mu gane. Wa da'amukum ayyuhal muslimuna, abincinku ya ku musulmi, hillul lahum, halal ne gare su. Ay yahillu lakum an tud'imuhum, ya halatta gare ku ku ciyar da su waɗanda ba musulmi ba, wato iyahu, shi abincin naku. Ma'ana ya halatta ka ga wani wanda ba musulmi ba cikin matsala ka taimake shi. Abinda abba za ka taimake shi ba shine wurin addini ne. Ya halatta ka ga wani kirista zai yana coci ka ce bai kai mai lifka kai shi coci ba, saboda ka'ida ta wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Amma ya halatta ka ga wani kirista asibiti za a yi mai operation, an sa kuɗi bai da su, ka zo ka biya mai kuɗi. Kana biya mai kuɗin kuma sai ka tallata mai addinin ka, saboda husun aka yi duk inda ƙofa ta samu ka tallata saƙon da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa ahalla lakumul muhsanat, Allah ya halatta muku wato mataye waɗanda suke ƴaƴa kuma katangaggi. Sai mala ya ce ai alhara'iru, ana nuhin waɗanda suke ƴaƴa ba bayi ba, al'afifat, waɗanda suke kamanni. Kun ga shi ma malam sai ya ɗauki fassarar malaman da suke cewa ana nuhin ƴaƴa kuma kamanni ba mutanen banza ba, minal mu'minati, kuma daga cikin mu'minai, wal hara'ir al'afifat, da kuma waɗanda suke ƴaƴa kamanni, minal ladina utul kitaba min qablikum, daga cikin waɗanda an ka baiwa littafi gabanin ku, ai minal yahud wan nasara, daga cikin Yahudawa da nasara. Wa hadha muhassasun liqaulihi ta'ala, wannan an yi tahsisi ne wato da maganar Allah da ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kakku aure mushrikai sai sun yi imani. Wa mafhumul aya, abin da an mafhumin wannan aya, annal ariqa minal mu'minat, wato kuyangu daga cikin mu'minai, la yubahu nikahuhunna lil ahrari, asali bai halatta ɗaya auri kuyanga daga cikin muminai ba sai in lalura ta kama. Oho, kazalika, haka al'amarin yake. Ma'ana bai halatta kai sai in uzuri ya kama, lalura tassa ba yadda za ka yi, in baka auri kuyanga ba za ka iya afkawa zuwa ga zina, sai a samu irtikabu a haffin dararai ne. Gara ka haihi 'ya'ya a kwashe su a kai kasuwa a sai suwa, sama da ka afka zuwa ga zina. Kuma wato saboda addinin musulunci ya gwada ma yana ba kowa yanci. Yanzu in kana bawa tana boya, sai kun kai aure da kai da ita. Lokacin da kun kai aure, kila sai mai gidanta ya iyanta ta. Yanzu ba ya iyanta ta ba, to ba jira aka yi ka saki ba. Yanzu kawai ita ake, yanzu komi ya koma hannunta. Ta ga dama, eh, to ta tabbatar da auren a ci gaba da zama. Ta ga dama ta ce ustazu ta yi da irin kawai, wallahi ni na yi gaba. Auren fasi kawai zai kusa. Abin da ya faru tsakanin Mugis da Barira, dukkaninsu sahabban manzon Allah na, kuma ga imani ga taqwa. Wai don ka gano zaman ka ahlus sunna wal jama'a bai hana a jarabe ka da son wata. Saboda kanka ga an jarabe wani ka ce shege wallahi ga dagaggen wando ga komi amma ya laƙe maɗiyan mutane. Jarabawa ta. Mugis da Barira, kamar yadda Ibnu Hajar ya kawo ɗan takaitaccen bayani a Fathul Bari, ya ce an kai Mugis yana bin hanyoyi, in an ka gane shi har ruɗa ce aka yi a ce yanzu Barira ta binan, sai ya binan yana kuka yana roƙonta don Allah kar ta rabu da shi, saboda bayan Aisha ta sai ta iyanta ta kawai shikenan ta ce to Mugis ka da irin ka. Ya zauna yana matuƙar son ta kamar tashin hankali. Kuma kun san in namiji na son mace so na tashin hankali wanda ya wuce ka'ida, bai son kowa duniya sai ita. Har yabba Mugis yabba manzon Allah tausai, annabi ya tashi da kai ne yanzu ya samu Barira, ya ce Barira ki koma ma mijinki Mugis. Ta ce manzo Allah in umarni na kaka basuwa an gama, amma in shawara ta haka babban so ne. Ya ce shawara ta ne ka baki. Yanzu don Allah kai sai wani ya ruɗe ka ce wai ka taho ga wani lakari da zai baka wata ka soka. Kai ma in ba da haƙi katun banza ba, ina ruwanka da maganar wata ta da kuɗi ha gani. Allah ya ji kamalan guruntun ba dan ya mutu ba. Yau wasu siffofi ya ce wai wani ya ce mai wai an samu mai siffa kaza, ga ta ta karanta addini, ta karanta zamani, kwara mai siffa, wai duk sai da ya kare, wai an same ta akira. Yace to don ina wawa ya an samu irin wata sai in bide ka. Kun san babu inda an kare na malami kamar ƙasa Hausa. Sai an samu wata bata dibuwa ta ki shiga kashin ruwan kashin gobara ta ce a karɓar Allahu bis mallam bai fi kasan beautiful ba. Yanzu mutum ya karanta Qur'ani ya karanta hadisi. Shi yasa nika ce muku in ka karantar da yarinya Islamiyya ta gane kai tsayin ka kai an mijinta. In rigima ta taso.
Ka kira mu ka ce ka bata Qur'ani, ka bata hadisi, yanzu an ɗauko wani katon jahili wai kawai saboda an yi mai advisor. Ka yi tsayin ka, in yana son yarinya ka yi mai screening. Don wallahi ga ka'ida kamata ya ko takarorin da aka tsayawa, gwamna ya sayo form na takara zai cika, ya zama screening a auna shi ya iya wani abu na addini. Amma ɗibgegen jahili na ba yadda za a yi a cika jirgi wallahi da mutane, a ɗauko makaho a ce ya tafi ya ja. Za a ce a roƙi Allah, Allah zai kai lahiya. Ba a yi riko da sababi ba. Shi yasa muka ta wahala, ana an ɗauko jahilai an za su mafi yawa, ba mu ce duk duka ba, akwai waɗanda suna da alaka da addini, amma wallahi ba za ka gano mahi yawan 'yan siyasan mu jakkai na ba sai sallar magariba ta kama an sa wani ya shiga. Kai da kanka ka san ya kamata ka koma ka sake sallah, ka san baka da sallah. To wanga kaka tsammanin ya riƙe amana, wanga kaka tsammanin ya kare mutuncin ku, wanga kaka tsammanin ana kashe ku ya ji cewa kamar shi ake kashe. Allah ya sa mu gane. To amma mu kan mu talaka wallahi sai mun gyara. Maganar taliya da yar 2000 5,000 ana baku shikenan, mutum ka amsan mukami kowa ya san shi, bai gadi ko sisi ba gidansu, bai da komi, ya amshi mukami shekara guda ko shekara 2 ya zama billionaires. Kawai in yana son ya rena muku wayo sai ya taho masallacin ga, yana towa sai ya ce mallam a buɗe ruhin masallacin nan, a buɗe, a yi hanti, a yi filista, a yi komi, jibi da a yi salatu 10 ga annabi, ba mai taimakon addini irin wani. Ni na san ƙarya nake. To gyara masallaci a taimakon addini? Ga mutane can ana kashi. Kuma mafi yawa, duk mafi yawan 'yan siyasan mu haka suke. Iyaka abin da sun ka sani, mallamin addini a ce mai a'a don Allah mi an matsalar ku, zai ce masallacin mu muka son a gyara. To gyara masallaci ba shi ya taimakon addini ba. Taimakon addini ya kumshi hadda kiyaye rayukan mutane, ba sai ana zaune lafiya sannan aka addini ba. To dole mu ma sai mun gyara, sai mun cire kwaɗai, sai mun cire halamniya, sai mun zama mun san ciwon kanmu. Amma wallahi ma daman mun ka zama ana ba mu yan kuɗin da ba su kai sun hakawo ba. Wai nan Sakkwato daga wani malami an yi hira da shi, wai maganar da mun kai na cewa abin da an kawa mallamai ba daidai na ba, wai ita an kasa shi rabbi, wai ai an girmama su an yi. Yanzu tsakaninku da Allah, ka ɗauka yanzu ni ka kira ubana ka sa a ɗauke shi bidiyo ka bashi naira 100,000 ko 200,000, duk duniya wa zai raba mu da kai? An ci min mutunci ko ba a ci min ba? Balle mallamai waɗanda duniya ta yadda mallamai na masu kima masu mutunci, wai a zo a kara musu kyamara, wai saboda rashin sanin Allah, wai ka ji mutum na faɗa ai ba cin mutunci na ba, ba walakanci na ba. Shi yasa kaga saboda na faɗa muku mafiya ba su san addini. Akwai waɗanda wallahi da hannun hagu gwamna ya kama ba su kuɗi, daɗa ko bai sani ba da hannun dama aka ba su. In mun ka ce kuma bai iya komi na addini ba, wani ba to an ci to ba mu cin zarafi ne ya karanta addini. Don haka dai nan mala yake cewa ammal kitabiyya, wadda take Ahlul kitabi ta, wadda ma'abuciya littahi ta, fa ala kulli halin la yubhana, wato cikin kowane hali ba ta halatta, ba ta halatta ka auro wadda take wato kuyanga ta daga cikin ahlul kitab. Wala yajuzu nikahuhunna lil ahrari mutlaqan, bai halatta auren su ga 'ya'ya alal ila li qawlihi ta'ala min fatiyatikumul mu'minat. Amma muslimat, amma musulmai, idza kunna raqiqat, in sun kasance bayina, fa innahu la yajuzu lil ahrari nikahuhunna illa bi shartayn. Bai halatta ga musulmi ya auri wadda take boyata ku yanga sai da sharuɗa guda biyu. Na farko adamu dauli, mala ya ce rashin samun dama, baka da iko, lalura ta sa ka aure ta, to sai ka yi hankuri haka nan. Wa khawfil anati, da kuma jin tsoron afkawa zuwa ga zina. Wa ammal fajiratu ghairul afifat, amma fajirai daga cikin mata waɗanda suke yan duniya na, irin kaga yarinya tana TikTok. Yanzu don Allah kai in ka haɗu da yarinya social media tana yaɗa hotuna ta TikTok, sai an ce maka ka aure ta? Shi na mala yake cewa ammal fajiratu, waɗanda suke fajirai, gairul afifat, waɗanda ba kamanni ba, ana zina daga zina, fala yubahu nikahuhunna, bai halatta aure su, sawa'un kunna muslimatin, sun kasance musulmai, awul kitabiyat, ko ahlul kitabina, ko musulmata, in dai mazinaciya ta bai halatta ka aure ta ba. Ba can an kai don ka gane ta tana yaɗa hotunan ta kace mazinaciya ta ba, amma dai abin da aka cewa da ɗai kida ya kwara. Duk yarinyar da ka iya shidda surar jikinta ta tura ma duniya, duk ta hito sai ta yi selfie ta watsa ma duniya, kai ka san cewa ta fara kama wata mugunyar hanya. Kuna fahimta? Don haka ba irin ta daidai da kai ba. Kuma wallahi kai kanka ustazu akwai wanda ka san ba daidai da auren ta ba. Akwai wanda ka san rigima ɗai ta ka ce zaka aure wanda akwai daidai da kai, wanda ta karanta Qur'ani, ta karanta hadisi, wanda in kana kwana cikin dare ta laba ta buɗe firjin ta ɗauko ruwan sanyi ta zuba ma, in ka tsabu da kai ta karanto ma hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wadda bata san dama ba, bata san hagu ba, babu ilimin addini, babu ilimin zamani, jahilata, bambancin ta da jaka kawai magana. Irin wanda ya kamata a aure ta? Shi yasa duk da yarinya za a basuwa, daga cikin qualities da aka faɗi nata, Dole in an zo wurin maganar sadakin ta za a faɗi cewa to yarinyar mu maharlaciya Qur'ani ta. Hadisai ta karanta kusan hadisi 200 ko 300 suna cikin kanta. To Allah, irin wanda ya kamata a ba jahili? Bai kamata a ba jahili ba. Kai malamin islamiyyar ta da jahili ya zo ya ce ma yarinyar nan mai kaza, sai ka ce to ai ka zauna mu tattauna da kai, sai mu ji littafai nawa ka ƙare. Me ya kamata? Ka ci amana ta in baka yi ƙoƙari an ka bata mijin kware ba. Amma yanzu uwaye na maganar malamin islamiyya, sai ka gama goge yarinya ta iya Qur'ani, ta iya hadisi, invitation ɗaya za ka gani ɗaurin auren ta. Ba a shawara komi da kai missa, wai ana ganin kai makarancin Qur'ani kuke. Wallahi cikin hadisin Buhari wanda Usmanu dan Affan ya ruwaito, manzon Allah ya nuna makarancin Alqur'ani ya hi kowa. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Annabi sallallahu alaihi wasallam khairukum ya ce mafificin ku ya hi gwamna, ya hi shugaban kasa, ya hi sanata, ya hi kowa matsayi. Wane na? Man ta'allama alqur'ana, wanda ya koyi alqur'ani, wa 'allamahu, yana koyar da shi. Malamin islamiyyan nan da haka gani da tabani ka ji hadisi, ana gano ka miƙa wuya ga wannan magana ta manzon Allah, sai gwamna ya nemi yarinya, malamin na ya nemi yarinya kuma diyarkata. An ka ce to mai girma gwamna ka son yarinyar na, amma malamin nan mahaddacin Qur'ani wanda ke karantar da yaran Qur'ani unguwar ya ce yana son ta. Da ka tsaya shawara ba muminin ƙwarai hake ba. Shawaran ne kai ka san wanda an mafifici daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In gwamna na so shi ma ya haddace Qur'ani. Jiya mun ka karanta muku hadisin Umar nan, mun ka ce muku kana alqurra'u ashabi majalisi Umar kuhulan kanu aw shubbanan. Mahardata alqur'ani su ɗan majalisar Umar, ko samarina ko tsahi, babu ruwa ne da shekarunka. Kana son ka zan dan majalisa, qualifying naka a yi masu kirimin na zaka zan dan majalisa, ka haddace Qur'ani. Mu haka muke. Kamar yanzu a ce majalisar mai alfarma sarkin musulmi, yan kwamiti, sharadi na ka zan dan kwamitin majalisar mai alfarma sarkin musulmi ka zan mahaddacin Qur'ani. Tsakaninku da Allah ana samun gyara ko ba a samun gyara? Wallahi duk inda ka kai mahaddacin alqur'ani zaka ga shi Allah ba gaba. Hatta makarantu na zamani, ka zo karatun nasin, ka samu nasin guda 50 ka tara su, a hiddan ma guda biyan mahaddata alqur'ani, ka zo ka diba ya suke rubuta jarabawa, zaka ga mahaddata alqur'ani su suke zarra, su suke. Saboda in ka haddace alqur'ani ba wani abu kuma wanda a saura, komi kana iya haddacewa lahiya lau kuma ka bashe shi lahiya lau. Amma yanzu muna girmama mahaddata alqur'ani? Mahi yawan mu mai mutum mahaddacin alqur'ani na, amma ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, ba a ɗauke shi da daraja ba. Yanzu in yanzu mun ka tashi sallah masallacin ga wani mahaddacin alqur'ani can, ga gwamna, wani makwaɗaici ta zai kai ta ba excellency ina wannan mahaddacin alqur'ani shi an wannan wurin, shi an yi shi an wannan wurin. Allah ya sa mu gane. Don haka dai malam yake cewa bai halatta auren su sawa'un kunna muslimat aw kitabiyat, waɗanda suke ba kamammi ba, ba auren su hatta ya tumna, sai sun tuba. Li qaulihi ta'ala az-zani la yankihu illa zaniya, saboda faɗin Allah maɗaukaki da ya ce mazinaci ba wanda ya cincinta ya aura sai mazinaciya, aw mushrika ko mushrika, ba wanda ta dace da shi. Ba wai ana cewa bai aure sai mazinaciya ba, ana samun mumini yayi rashin sa'a, a yi mai ruha-ruha ya zo ya ɗauko wata, ashe ya kwalta ta ya ɗauko bai sani ba. Jarabawa ta don shi ake son a yi bincike. Yadda ake binciken ka, kai ma za ka yi binciken wace ta za ka aure. Saboda wallahi tun farko in baka wa kanka foundation mai kyau ba, kana haihuwa ɗiya, to yanzu wannan ya auro mai addini, in yaranta sun dawo da makaranta muraja'a ta kai musu na karatun da sun kayo. Wannan ya auro ƴar kwalta, iyakar ta fina-finan Hausa, duk wani fim na Hausa da kanta yake, amma ko Fatiha bata iya ba. Don Allah wannan yayi aure? Don haka dole yaranka su lalace, saboda tarbiyyar farko da yaranka samu ga mace suke samun ta, saboda nan za su taso kai baka ma san me ke gudana ba. Ka hita ta kunna musu fina-finai na banza, ta kunna musu waya suna kallon fina-finan banza. Ashe dole ka kula da halin da iyalinka suke ciki. Na faɗa muku wallahi ɗanka namiji da ɗiyarka mace dole na ka kula da me ke gudana. Na faɗa muku kawai kana da ɗiya mace tana makaranta borin ta kai, kakka ma faɗa mata kana nan ta yi, ba wai sai lokacin bisin zaka je ba. Haka kawai sai ka faɗa makarantar. Kana zuwa sai ka nemi abin nan cewa akwai yarinyar kawar da annan kaza, a ce ba lokacin bisin na baka ce eh tahowa kai ka gane ta. Ai da wani wuri kake ana kire ma ita, baba ya yanzu ka taho lahiya lafiya lau, biyowa ne ba ni waya ke in gani, sai ka amsa sai ka wuce da wayar. Ka wuce sai bayan wata 2 ko 3 sai za ana hutu ta dawo gida sai ka bata, saboda kaga suwa da waƙa kiranta, waƙa turo mata voice waƙa. Amma kawai kana nan da ya dan yanzu halin da ake ciki, da zamanin da waɗannan miyagun abubuwan ba su shigo ba, in an zo garkar dattijo an faka mota yana gani aka aika yaro gida ne, don haka zai ce kai ina kai. Yanzu hijabin ta taka sawuwa lahiya lau, tana ma iya laƙaƙe Qur'ani saboda ya tura mata sako ƙarƙashin waya. Ta wuce sot sot, ina ki islamiya ne, kuma ƙarya ta kai. Shi yasa nace ya kamata kowace unguwa su yi kwamiti cikin azumi wurin tuhajjud. Duk inda sun kaga gaye su bashi kashi. A samu yan hizba kowane masallaci a sai ma yan hizba buloli.
Abinda muka ce muku, duk gayan da kun ga ya tare yarinya, kar ku tsaya komai ku bashi kashi. In an hukuma ta kira ku gayyace mu. Kuna fahimta? Don da yawa gayu ba sallah suke zuwa ba. Yarinya ita kuma ta yi ta addu'a, ta yi ta qiyamul layl, tana neman miji, sai ta ga wani gaye. Da Allah ina so in ga, kana son ka ganta, ga babanta nan, fara gani ne. Kusan duk da zuwa wurin gabatar da kai tsakanin namiji da mace, sunna tana da wadda ta tsara. In ya gane ki ya ce yana son ki, ya isko ki gida. In ya zo gida, to wan ubanki ka hitowa a hira da shi. Ba a gama yarinya da ƙaramin yaro ko yarinya a gamo ta da mace, mace ko warin uwarta ta ba a gamo su, don duk hankalin su guda. A ya zo yana son yayi magana da ita, sai a ce ina wan ubanta, gashi nan, ina kanin ubanta, gashi nan, sai a ɗauko kujeri guda uku, a azamai guda, a azama wan ubanta guda, a azama mata guda, sai a yi hira. In dai ba munafikin Allah na ba, mi an bai faɗi gaban wan ubanta. Allah ya sa. Saboda lokaci ina ganin sai mu takaita na. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.